Yanzu yanzu gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shigo jihar Kano tun bayan da ya taho da safiyar wannan rana ta Lahadi 14 ga watan 1 na shekarar 2024 daga jihar Kaduna zuwa jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, cincirin da mutane kenan da ke tare da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya fito tun da misalin ƙarfe 11 na safe daga jihar Kaduna ya kuma nufo jihar Kano domin dawowa tun bayan yanke hukunci da ya halarci kotu a babban birnin tarayyar Abuja da ta gudanar a ranar Juma'a da ta gabata, 12 ga watan 1 na shekarar 2020. Wanda kuma cincirin dan al'umma da tarin jama'a da suke bin sa tare da ɗaga masa hannu suna nuna farin cikin su gare shi, suna taya shi murna na samun nasara a gaban kotun koli, ya sanya tafiyar ta nauyi har zuwa wannan lokaci, inda a daidai wannan gaba ƙarfe 5 da mintuna gwamnan jihar Kano ya shigo jihar Kano tare da danzazan al'umma kamar yadda idon ku yake gane muku. Inda hannu guda kuma tuni kamar yadda kuke gani tarin al'umma suka cika kan titin zuwa BUK, ma'ana dai kan titin zuwa Ƙofar Na Isa, filin Mahaha, wanda nan ake sa ran gwamnan zai wuce, wanda zai gudanar da jawabi a wannan wuri. Kamar yadda kuke gani yadda al'umma suka taru a wannan fili kenan tun daga ƙofar shigo shi har zuwa cikinsa, kamar yadda idon ku yake gane muku. Wannan dai ya biyo bayan hukuncin da kotun koli ta a ranar Juma'a tare da tabbatar da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.